Ko da ba daɗi dai sai ka faɗa. Misali, yanzu in ka ce a Kano waye da gaske, in ka ce wannan jagora ne a wayanda suke kiransu kansu jagorori, za ka san cewa in ka bi shi za ka kai ga gaci. Dan Allah, wane ne? To a wasu jam'iyyun fa wane ne? A faɗa kan mu ji nauyi. Kwankwaso. To gaskiya ne ai. Shi ne yake ba da jagoranci. Irin wannan jagorancin muke so mu bayar, ba jagorori da suke zaune a gida ba, sai dai a sha shayi kawai a rubuta abu. A'a, fita a yi aiki. Mun kai lokaci da duk girman jam'iyyar mu muna roron waye zai mana takara, saboda me? Saboda an rusa mana jam'iyya.
Amma wallahi, wallahi, wallahi sai sun gudu da kafarsu ko kuma su zo mu yi tafiya tare.
An yaɗa gari ga baki ɗaya akan ma ana cewa mun ci ƙuri'a 15,000. Alhamdulillah, Allah saka masa da alheri. Amma fa a san cewa ba Sadiq ba ne ya ci 15,000. Bello Hayatu Gwarzo ya ci 15,000. Malam Ibrahim Shekarau ya ci 15,000. Yusuf Ado Kibiya ƙuri'a shi 15. Dukansu ba wanda ya ci ƙuri'a da wuta wuce 15,000. Ko ya ce ya yi PDP ko ya ce ya wani abin da. Tunda dai su ne muka sa gaba muka ce ku ne jagorori.
Mutumin da za a kashe mu saboda shi. Saboda kawai an ce sai ya zama shugaban jam'iyyar PDP da shi ne yau. A gabansa ya faɗa, ya ce haƙƙon layi Kwankwaso a gaban manyan arewa gaba ɗaya. Ga Bafarawa, ga na Badu Sambo, ga Makarfi, ga Sule Lamido, ga Bello Halliru, ga Tanimu Turaki, ga Shema, ga duk da kowa. Kwankwaso ya tashi ya ce mu a jam'iyyar PDP a Kano da muke kaɗan. Wannan mutumin banzan ne kaɗai matsalar mu. Ya nuna ambasada ne. Saboda ya ce sai Bello ya zama vice.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a wani shiri na musamman inda jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Al-Amin Little da Sadiq Aminu Wali suka gudanar da taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a yankunan ƙananan hukumomi 44 don tattauna halin da jam'iyyar take ciki. Taro ne wanda aka gudanar da shi a nan Kano, kuma ya samu halartar wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar a matakin jihar Kano domin neman mafita dangane da zaɓen da aka yi na shugabannin jam'iyyar a matakin jihar Kano da wannan tsagi ya ce bai amince da shi ba, kuma akwai mataki na gaba da za su ɗauka don tabbatar da an dama da kowa cikin tsarin jam'iyyar PDP. Ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga yadda wannan taro ya gudana.
Amma bari mu gaya maka, saboda ba abin da za mu gaya maka ba ne a cikin taro na mutum 100 ko mutum 200. Amma kafin ku zo ku zauna da jagorori namu kamar shugabanmu, ubangidanmu, ubanmu, ambasada, da abubuwan da suke faruwa a gidajenmu da muke ji a tsakaninmu da gidanka da gidanmu wanda ba ma jin daɗi. Domin a samu a gyara, domin jam'iyyar PDP ta samu kamura. Idan wani ya samu wani ya zama wani ba jami'ar PDP, ana gane ba ga mu Malam Ibrahim su ke so a cikin jam'iyyar PDP. Me za a yi wa ambasada Alhaji Aminu Wali? Kai ko Alhaji Ibrahim Aminu Little ko Sadiq a nan wurin da za a yi musu da a jam'iyyar PDP a Kano? Illa dai magoya bayan da su za su mura. Mu kuma muka yadda a'a, bari a tafi a haɗa kan nan, a je a zauna domin a samu fahimtar juna. Muka je wurinsa daga fa minti 30 sai da aka yi sallar magariba. An kira sallar magariba ma bai ce a tashi ba, saboda zancen ya masa daɗi. Akwai hoto. Muka yi magaru taryan taryan taryan, ya ji daɗi. Wallahi niyyar mu shine duk inda jam'iyya da shugaba ita da jam'iyya mun yadda samu domin a yi jam'iyyar PDP. To amma da muka gama yin magana nan shi, sai zantuttuka suka fara cancanzawa. Duk wayannan mutanen da kake gani wa ba Malam Ibrahim Shekarau ba ya fita daga jam'iyya ba ne, ya fita daga nan ya koma nan, ya kuma fita daga nan ya koma nan. Dan me yasa ya fita ne? Ba dan saboda yana ganin a can jam'iyyar ba za a masa adalci ba ne? Shin Dr. Il inda ba da Isa ya bar Kwankwaso ba rashin adalci ba ne? Da dukkaninsu ga baki da shi ɗanwali ba su suka yi Kwankwasiya ba ne? Da suka fita suka bar Kwankwaso suka dawo jam'iyyar PDP, ba rashin adalci aka yi musu ba ne? Shi Sanata Bello Hayatu Gwarzo, ba Kaduna muka tafi ba ne aka fito da wuka? Ni ina kusa da shi ma aka fito da wuka za a sussuka mana. Ba da ambasada da dukkanin ku nan muka tafi Abuja nan ba ne don mu kare mutuncinsa? To amma mu kuma yanzu aka zo aka ce saboda ba adalci ba muke so a yi ko?
A cikin jam'iyyar PDP nan muke son a kafa adalci, muka fita kai Kwankwaso saboda ba zai mana adalci ba, sai da muka kai shi ƙarshe ko ya fita daga cikin jam'iyyar ya koma wata ta ya koma tasa. Domin kuma yanzu sai wani ya zo ya mana adalci, rashin adalci kuma mu ki mu yarda. To billahi la ilaha illa ko Bello Turji bai sai mana wannan. Wayannan bayan Allah, billahi la ilaha illa huwa, jarumai ne, ba sa tsoro. To ni kuma ban ga wanda zan tsoro ba, ba wanda zan tsoro a can, domin mun zauna babu abin da ba mu faɗa ba da su. Za a yi adalci. An yi min rantsuwa, ba zan faɗi wanda ya rantsuwa ba, amma ya min rantsuwa ina ƙirga 187 kan cewa za a yi adalci a cikin jam'iyyar PDP. Yanzu mu adalcin aka yi mana mutum 20 20 a kowace mazaɓa, mazaɓa 484 aka sai fam, aka lada kuɗi. Tun da aka tura kuɗi, billahi ne sai gaban sai faɗi. To ba wani abu ba ne. Kun ga wayannan bayan Allah, kun gan ku, billahi lazi la ilaha illa huwa, tsoron mu ake ji. Da ba a tsoron mu da an fito an yi zaba. Abin da yasa suka ki su yi zaɓen shi ne tsoron mu suka ji. In an tafi filin daga, billahi lazi la ilaha illa huwa, da yanzu wani zancen ake yi. To yanzu an aika da sako, ko su zo a zauna, ko kuma wallahi tallahi kowa kafa sa tashi. Muna son PDP. Idan baka kore mu ba, ba za mu kore ka ba, amma adalci wallahi sai an yi. Yan Kwankwasiya ma fa gari suna neman yancin su, balantana mu. Gobe jibi wani wai zai zo ya rantsa da ciyamomi 44 a Kano. 44, wani zai taso daga Abuja zai zo ya rantsar da ke bayan ba wanda abu ya rantsar shekaran jiya, shi ma zai zo ko ji ma alamu zai zo ya rantsar da su, balantana mu. Wayannan rubutu suka dinga yi a ɗaki, rubutu ma sun gagara, sun kasa, ƙarya ma ta gagara. Ba zan ci ko da yake ce aka yi da yi mara ba, to duk na yi mara ba. Akwai maganganu da yawa za mu fara, mun fara su wallahi. Ba za mu saurara ba, ba za mu zagi kowa ba, amma wallahi duk wanda ya ce mana kula za mu ce masa shi. Ba ma tsoron kowa wallahi. Yauwa, babu abin da za mu faɗa ba. Abin da muka yadda, ni na yadda na gamsu, kamar ba su da ƙaunan mu a ƙaurace, a siyasance. Ban ce wani a wata mu'amala, amma a siyasance ni na gani. Mun je taro na SEC da aka yi, duk wanda ya tashi wani yake yabo, yanzu kai ka ce a tashi a yi jam'iyyar PDP a Kano ba za a faɗi sunan ambasada ba. Saboda Allah an yi daidai. In ƙaryar ma ake yi, a dinga duba wata ƙaryar ma mana aiki ko a yi mana kara abu a ce a kaza kaza, mutumin da shi da dukiyarsa aka kafa jam'iyyar PDP, amma wallahi babu wanda ya faɗi sunansa a cikin su. Kowa ita yi sai ya ce Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Bello. Wallahi ban taɓa cewa ba jagorori ba ne, kuma ne musu biyayya, amma ba zan yi, akwai iyakacin biyayya da zan. Idan ka zo ka ce min ambasada ba shi ne ba ko babu shi a cikin jam'iyyar PDP, wannan ka zo da ƙarya. Babu abin da ba a yi ba a Kano domin waɗannan mutanen PDP da babu irin abin da bai tsaya an yi ba. Kuma yau wai a farka wai a zo a ce a wai za a yi PDP ba ko da kana ga Alhaji Nasiru, Alhaji ya tashi. Zan ɗan takaita saboda akwai wanda ya fi ni surutu zai zo a baya. An nemi muku maraba mai na faɗa, za mu farko aiki wata mai zuwa. Ba za mu faɗa aikin ba, za a sanar da ku. Amma wallahi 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 sai sun gudu da kafarsu, ko kuma su zo mu yi tafiya tare. Eh, ko su zo mu yi tafiya tare. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
So in muwa muna so muka shiga a zaɓe nan gaban dogare mu samu wannan adalci. Abu ne kawai akwai ƙa'idoji da aka shirya na fito da shugabanni tun daga kan mazaɓa har zuwa kan matakin mazaɓa da local government da kuma jiha har zuwa ƙasa ma. To abin da muka ce shine kawai abu doka, a yi ƙa'ida. Me dokan ta ce shine duk wanda yake son ya tsaya takara ya siyi fom. Da ikon Allah mun siyi fom. Aka ce a yi wasu abubuwa daki-daki, a yi screening committee, waɗanda suka siyi fom ɗin a tabbatar sun ma cancanta tukunna su tsaya takarar nan, ai ba a yi ba. Aka zo aka ce to shikenan, ya kamata sati ɗaya kafin a je zaɓe, ya kamata duk wanda yake da fom a gaya masa ga inda za a yi zaɓen, kuma ga hukumar zaɓen, shugabannin da za su je ko kwamitin da aka turo da za su yi zaɓen. Ba wanda aka nuna ko guda ɗaya. Asali ma wurin zaɓen na farko da suka fara bayarwa sai suka ce a Ofishin jam'iyya na mazaɓu, muka ce ai mazaɓu yawanci ba su da ofishin jam'iyya. Haka suka rubuta a rubuce, suka tura INEC, suka tura a hukumar tsaro. Muka ce to ai babu wa'annan. Shine daga baya aka zo aka ce to a je collation center na INEC na mazaɓa. A duk 'yan takarkarinmu guda 9,000 da wani abu, babu mutum ɗaya da aka ce masa ga inda za a yi wannan election ɗin. Ya kamata a ce ga lokacin da za a, ga venue inda za a yi, ga lokacin da za a fara, ga lokacin da za a gama, kuma sannan ga kwamiti wanda za su gudanar da zaɓe. Duka ba a yi wannan ba. Shi ne muke cewa idan mutum ya tabbata ko sun tabbata su jagorori ne, suna da mutane, tsoron me suke ji ba su fito an yi zaɓen ba? Wanda yake jin tsoro ba zai fito ya iya shiga zaɓe na mazaɓa ba, ka gaya min ta ya zai iya shiga zaɓen dogari? Ta ina zai iya shiga? To a irin wayannan za mu baro hannu abin nan harkokin mu hannu abin nan hannunsu? Saboda Allah, muna magana ne dan Allah, dan adalci. Kuma a komai a duniya ana samun canji, ana samun yanayi, ana samun sabon abu. Yawancin mu a nan muna yarinta muna buga bol da gajeren wando, yanzu mun isa mu yi sai dai 'ya'ya da jikoki, saboda ana wuce abu komai da lokacinsa. To mun waye gari a yanzu nan da muke magana, akwai ƙananan hukumomi, akwai ciyaman na ƙaramin hukuma da ya fi shekara 70 da shekara. Ta ya za a kuma tun da aka kafa PDP yake shugabanci? Akwai wanda haka suke tun da aka kafa PDP har yanzu su ne suke shugabanci, ko a mazaɓu ko a local government. To ta ina za mu ci gaba a ce ba za a sabunta ba? Kullun jiya yau, kullun jiya yau. To mu da gaske muke, mu so muke mu shiga zaɓe nan gaban Allah da mu kwashe tun daga kan mazaɓunmu Allah da har zuwa shugabancin ƙasa in Allah ya da. Abin da nake so in tabbatar muku shine cewa komai kyan ɗan takara ba zai taɓa kai labari ba idan ba shi da jam'iyya mai ƙarfi. Jam'iyya mai ƙarfi ko ba ta da ɗan takara mai kyau, su kuma za ka gan Allah da sun samu nasara. Akwai misalai da yawa. Lokacin kowa ya san cewa a Najeriya bawan Allah da Allah ya cusa masa san shi a zuciyarsu babu kamar Janar Buhari. Amma ya yi takara a ƙaramar jam'iyya, ai bai ci ba. Sai da aka zo aka yi haɗaka, aka samu platform mai ƙarfi, sannan ya iya ci. Abin da muke so mu yi kenan, ba wai don kanmu ba ne, a duk 'ya'yanmu da jikokinmu da abokananmu da muke siyasa, muna so mu ma mu gina platform ɗinmu na jam'iyyar mu yadda in Allah ya kawo lokaci, duk wanda ya tsaya takara, insha Allah shi ma zai iya ci da yardar Allah. Kamar yadda Alhaji Aminu Maiwa, ba so muke mu kori kowa ba, a'a, wanda suke wajen jam'iyyar ma muna so mu gayyace su shigo jam'iyyar. Su ma da muke hamayya da su na cikin gida, su ma muna ƙaunar su, muna son su, muna so mu zo mu haɗa kai da su, ba sai mun kore su ba. Ba za mu iya koran su ba, za su kore mu ba, don so muke mu ƙara ƙarfi ma na waje ma so muke su zo. Ƴan uwanmu ne, amma abin da muke cewa shine jagorancin da su jagoran suke bayarwa jagoranci ne da ba mai inganci ba, dan mun ga kamun ludiyan su, so muke mu ture su bayan Allah da mu ɗauka mu ci gaba. Za ku ga aiki da cikawa in Allah ya yarda. PDP, jam'iyyar PDP, kowa ya san a Najeriya ita ce jam'iyyar da ta fi kowace girma da faɗaɗa da isa da cika da bunƙasa. Kuma kowa ya san lokacin da jam'iyyar PDP ta yi aiki, ta yi mulki, an ga kamun luda ruwan ludayinta. So mutane da kansu yanzu suna tunanin ya kamata a dawo, ya kamata a dawo. Ni da ku gaba ɗaya mun sani cewa da buhun shinkafa 7,000, 8,000, amma yanzu fa ta kai 100,000. Kuma idan mutum albashi ake biyan shi a ko a wurin aiki, albashinsa ba ƙaruwa ba exponentially. So kenan albashi da ake biyan ma'aikata a Najeriya, ko wani private ko kuma na gwamnati, albashi ne na cefanen yini ɗaya, ba albashi ba ne na cefanen wata guda ɗaya. Amma me ya faru shine wayanda suka kama tun wayanda suke kama tun kan Janar Buhari har zuwa Bulabulu, ba su ma san me suke ba, ba su sanya ake ba, ba su san yadda za a yi ba. Dole da ni da ku sai mun zo, in muna so mu taimaki kanmu, mu san yadda za a yi mu ture su. To ture sun nan, abin da za mu yi mu daga Kano shine mu tabbatar cewa mun gyara jam'iyyar mu, mun fito da mutanen mu yadda in lokacin zaɓe ya zo za mu iya kare akwatunan mu. Mun san in Allah ya yarda mu za a jefa ƙuri'a, amma waɗanda suke kan gaba yanzu su ba ruwansu da wannan, su wani abu ne kawai yake gaban su. To ba za mu taɓa ba su dama su yi mana wani abu ba. So ina tabbatar muku cewa akwai abubuwa daki-daki da muka yi a gaba.
Da ana cewa na farko tukuna, misali, mun yi complain cewa kenan korafi mun yi da baki, mun yi a rubuce cewa wayannan abin da kuke so ku yi ba daidai ba ne ba. Kuma ina so in gaya muku cewa a tarihin PDP a Kano tun da ake, ku gaya mun banda wannan karan, yaushe wani ya taba ganin fom na shiga zaɓe na takara a mazaɓa banda wannan karan? Saboda ba a yi daidai, kawai zuwa ake a rubuta. To amma alhamdulillah, wannan sabon jagorancin da muke so mu kawo, mun fara yin abu akan kan ka'ida. Kuma ina so in tabbatar muku cewa wannan abun mai yiwuwa ne in Allah yarda. Kar ku ji ko ɗas, kar ku ji gizau kwata kwata. Ina tabbatar muku mu ne ke da nasara in Allah yarda. Akwai abubuwan da ba taro yake faɗa ba. Kamar yadda ce, na farko mun yi ƙorafi da baki, aka rubuta a takarda, aka kai musu cewa wannan ba ka'ida kuke bi ba. Mun so muke ku bi ka'ida, amma gaba ɗaya waɗannan mazaɓun za ku cinye su duka mukaman har zuwa matakin ƙaramar hukuma da matakin jiha, ba komai, za mu bi ku, wannan ba matsala ba ne. To a zo a yi abu daidai mana, amma saboda tsoro ba za a iya fito da mutane, kullum sai dai a gida a rubuta. Wannan ba za mu yarda da shi ba Allah. Daga baya da basu yarda ba, basu yi ba, muka sake daga ƙara. Jam'iyya ta ƙasa ta ce to mu dakace su, za su yi wani abu a kai. Su ma da muka ga suna jan kafa, sai muka je kotu. Ina tabbatar muku muna kotu. Kuma akwai abubuwan da yake yawo, za a ce in ka je kotu kai ne a baya, kai ne a baya, ba haka ba. Shugaban jam'iyya na ƙasa ya ce ayu kotu ce ta saukar da shi. Shi wannan shugaban da yake kai yanzu, kotu ce take riƙe da shi. An yi zaɓe a Zamfara, gaba ɗaya gwamnati kotu ta rusar da su, an saka jam'iyyar ma da tamu kenan ta PDP wanda ba ma kai ƙara ba. So duk wanda ya ce wai magana kotu magana ce an fi ƙarfin ka, kawai bai san ma me yake ci. So wannan ina so in tabbatar muku, ɗaya daga cikin gatan da muka yi wa kanmu shine cewa ba mu tsaya da wancan ƙorafin ba, don ba mu san alƙiblarsu ba, sai muka ce to bara mu bi wannan hanya. Kuma abubuwa sun yi nisa, ku saurare mu. Wannan dalilin, babban dalilin da ya sa muka tara junanmu a nan shine mu gaya muku halin da muke ciki. Hali ne mai kyau ba na mara kyau ba, hali ne na daɗi ba na rashin daɗi ba. Ko da a waje za ku kawo ba alama haka bane, amma ina tabbatar muku mu daga ƙasa mun san muna nan muna bacci har da mutane. Ku ba mu lokaci kaɗan, za ku ji me zai faru insha Allah. Sannan bayan wannan, ina so in sanar mana cewa bayan wannan taron na ku jagorori da muka kirawo daga ƙananan hukumomi, za mu zo mu bi ku kuma local government by local government. Za mu bi ku mutanen da muka zaɓo ɗin nan, mutane 20 20 ɗin nan, za mu sa ku tara mana su a headquarter ku, za mu je mu gansu in Allah ya yarda. Nan da sati gaba za mu fara wannan. Su da suka yi a rubuce suna nan sun naɗa ƙafa a zaune, mu da muke mu ne ingantattu, mu kuma za mu fara aiki. Da aiki ake kafa jam'iyya, da aiki kuma za a iya kai ga gaci in Allah ya yarda. Wannan ina so in tabbatar muku da wannan. Kuma dan Allah da Annabi, duk wanda yake shakka a zuciyar shi cewa shi wannan abun ba haka bane, dan Allah da Annabi ya ja da baya. Mu ba ma tsoro, ba ma tsoron kowa akan wannan fagen da, saboda me? Saboda mun san gaskiya muke, ka'ida da aka ce abu ita ake bi. Ai rashin ka'idan ne yasa yanzu, rashin bin ka'idan ne yasa a yanzu da muke ciki ba PDP da Atiku Abubakar bane, ba su bane su yake zama shugaban kasa, saboda rashin adalci ne. In kuma a gida za mu ji tsoron juna, to wanda ya ji tsoron ɗan uwansa na gida ya fito ya gwada kwanji, to ya zai iya jagoranta kai a kai ga gaci? Zan ba ku misalin wani abu guda biyu da ya faru da yasa aka ɗan samu canji daga saman, wanda wayannan jagororin suke jin haushi a kai, wanda kuma ba yadda za su yi. In Allah da mun riga mun ɗauki ragaman nan, sai dai su biyo baya in suna so, in ba haka ba su je su faɗa rijiya in Allah ya. Magana ta ake, wani lokaci za ka faɗa abu ko dai bai maka daɗi ba, amma dai sai ka faɗa don haka abin yake. Yanzu misali, ko da ba daɗi dai sai ka faɗa. Misali yanzu in ka ce a Kano waye da gaske, in ka ce wannan jagora ne a wayanda suke kiransu kansu jagorori, za ka san cewa in ka bi shi za ka kai ga gaci. Dan Allah wane ne? To a wasu jam'iyyun fa wane ne? A faɗa kan mu ji nauyi Kwankwaso. To gaskiya ne, ai shi ne yake ba da jagoranci. Irin wannan jagorancin muke so mu bayar, ba jagorori da suke zaune a gida ba sai dai a sha shayi kawai a rubuta abu. A'a, fita a yi aiki. Mun kai lokaci da duk girman jam'iyyarmu muna Roron waye zai mana takara, saboda me? Saboda an rusa mana jam'iyya. Sai ga wata jam'iyya can da gudu har wani abu isani ake kaiwa dan a ba mutum takara yayi, saboda ka san cewa wannan platform din jam'iyyar an gina ta saboda me? Saboda jagoranta ya gina ta, saboda yana aiki, ba jagoran zama a gida bane. To mu ma wannan jagorancin muke so ba ku, shi yasa muka ce za mu bi ku har local government, local government, in Allah ya yarda. Kuma albishirin ku, bayan wannan har mazaɓu za mu shiga in Allah ya yarda. Muna da lokaci, muna da lokaci, kuma mun san me za mu yi in Allah ya yarda. Allah ya ba mu zuciyar mu kuma za mu ba da wannan jagoranci in Allah ya yarda. Me muke so mu yi? Muna so mu taimaka wa kanmu. Na farko tukunna sai mun samu platform, jam'iyyar ta haɗu ta yi kyau, sannan za mu samu 'yan takara da za su tsaya, sannan su ci zaɓe ko. To in Allah dai idan muka yi haka, me muke so mu yi? Ai abubuwan da suke faruwa a jihar Kano da Najeriya ai abu ne na takaici. Ya kamata mu tashi mu yunkura mu taimaka kanmu mu kawo sauyi, saboda mu ne za mu iya kawo sauyi, ba wanda zai kawo mana. Yanzu ku duba abin da yake faruwa da jihar Kano. Kawai clueless shugabanci, clueless gwamnati, ba su san me yake damun mutane ba, su san me za su yi mutane ba, sai dai kwangila, kwangila, kwangila kawai, shikenan abin da ya dame su. Babu tallafi na abinci, babu tallafi na masu sana'a, babu komai. Sai me? Har yanzu sai biki kawai ake yi. Balle kuma ƙasa uwa uba. Yanzu nan kwanan mu 10 nawa ba mu da wuta. Mu a arewa, lokacin da Bala Bulu zai takara shugaban ƙasa, da yayar mu ta je ta yi masa magana, Hajiya Najatu Muhammad, me kake da shi, wani shiri kai wa arewa? Cewa ai babu. Kuma gashi nan muna gani a ƙasa. Duk da dai mun san ba zaɓen shi muka yi ba dai, kwata aka yi. Amma Allah ya da uban kuturu ya kaɗan 2027 a ce za a kwata, insha Allah. So ina so babu wani abu da za a ce impossible ba zai yi ba in dai akwai Allah. Kuma mun dogara da Allah, za mu fito mu aiki tukuru, kuma Allah da mu muke da nasara. Kamar yadda na ce, duk wanda yake ganin ba shi da ƙarfin zuciya, yana ganin wani ya fi ƙarfin shi, yana ganin shi ba shi kasala gare shi, to muna roƙonsa ya koma gida ya zauna. Muna roƙonsa ya koma gida ya zauna. Wanda yake da ƙwazo, wanda ya yarda Allah ne yake yi, ya fito mu aiki nan. Allah da ina tabbatar muku cewa nan da lokaci kaɗan wannan taron za mu zo mu yi wa juna murna cewa abubuwan namu sun tafi, abinda sun tafi daidai in Allah ya yarda. Abinda muka ce kawai mu yi a jam'iyya yanzu shine abu guda ɗaya. An yi abu ba daidai ba kuma kowa ya sani, mun faɗa abubuwan nan ba a daidai ba, ko a gyara ko kotu ta gyara. In an gyara shikenan sai a zo a shiga zaɓe, ko in ma wani abu suka ce za a yi wani abu zai, amma dai a gyara ɗin shi muke so mu yi. Domin me? Domin in ma mun ci gaba da haka nan gaba zaɓen ma ba zai shigu ba, sannan in ma an shiga zaɓen ko da ma za a yi nasara kwacewa za a yi. Domin me? Domin kan irin abin Zamfara ya faru da mu ma an Allah. Ina mana fatan alheri. PDP!
Tafiya ce daban-daban, yau Allah ya kawo wata sila da za a zo a dunkule a zama abu guda ɗaya. Kafin mu iya tunkarar, ko kuma in ce kafin mu yi ƙarfin da za mu kai kowa ƙasa, sai mun yadda mu a zukatanmu mun zo mun zama guda ɗaya, tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kafin ma a fara magana wani can daban, mu da muke cikin ɗakin nan, akwai waɗanda suka tsago wani titi daban a baya, akwai kuma wanda suke wata gadar daban a baya. Yau Allah ya yi sallar da muka zo muka zama guda ɗaya, kuma Allah baya kuskure, kuma Allah ya san sai dalilin da sai yanzu aka samu wannan damar. Dan Allah kan mu yi wasa da wannan damar. In da mutum ɗaya yana ɗaukan nauyin kusan duk abin da ake yi, yanzu sai Allah ya kawo sauƙi, idanuwan sai suka yi yawa da akwai masu tallafi da yawa, ba mutum ɗaya ba. To in da ana ganin za a iya, yanzu an tabbatar da cewa tafiyar ma za ta fi ƙarfi, tafiyar ma za ta fi ƙarko. Gaskiya ne, abu ɗaya kawai aka tambaya, abu ɗaya kawai muka tambayi duka waɗanda muke kira jagorori, shine ku yi mana adalci. An yaɗa gari ga baki ɗaya akan ma ana cewa mun ci ƙuri'a 15,000. Alhamdulillah, Allah saka masa da alheri. Amma fa a san cewa ba Sadiq bane ya ci 15,000. Bello Hayatu Gwarzo ya ci 15,000. Malam Ibrahim Shekarau ya ci 15,000. Yusuf Ado Kibiya ƙuri'a shi 15. Dukansu ba wanda ya ci ƙuri'a da wuta wuce 15,000. Ko ya ce ya yi PDP ko ya ce ya wani abin da. Tunda dai su ne muka sa gaba muka ce ku ne jagorori.
Duk wanda yake nan wajen ya san abin da ya gudana wannan karan da aka zo zaɓe a jihar Kano. Duk wanda yake nan wajen ya san shi, ba sai an maimaita ba. Kuma ya kamata ya zama mana darasi. Me amfanin jam'iyya? Yadda aka faɗa a baya, jam'iyya ta ci zaɓe, kuma ta ƙoƙari ta ci zaɓe da magoya bayanta masu adalci wanda za su waiwaya kuma su yi wani bayan su adalci, don a samu sauƙi a cikin al'umma. Amma an zo an yi wani abin da ba al'umma ba ce a gaba, shi yasa Allah ya bar mu da iyawanmu. Wanda ake ganin an zalunta, alhamdulillahi. Ɗazu na ga ɗaya daga cikin honorable ɗinmu da muke yawon campaign, wuyar kaman tsinken kwakwa, amma yanzu sai na ga to ba zan ce komai ba, amma alhamdulillahi. Na ce to wannan Tinubun ni ina zamani bai ƙaraso ga wannan shiyar ba. Sai aka ce ma a'a, ai salati ne da kwanciyar hankali. Na ce to alhamdulillah. Yadda aka ce ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Dan Allah jama'a, wannan abin ba na ragwanci ba. Alhamdulillah. So da yawa ana cewa mun fito daga inda muke cikin sauƙi, amma ba abun ba haka ba ne. Duk wanda ya san tarihin siyasa ta, ni personally ba inda aka taɓa rubuta na aka ce ga ni dan takara ne. Gwagwarmaya ce daga farko har ƙarshen ta. Ban taɓa tsaya takara ba, na shiga takarar secondary election wai in ce yana da goyon bayan waɗanda muke zamantakewan cikin jam'iyya da su, ban taɓa yi ba wallahi. Makiyana suke zama kafin mu shiga. Shekara 20 da wani abu ana wannan, kuma ni ban ce na gaji ba, ban ga dalilin da wani zai ce ya gaji. Kuma na yi jam'u, ba wanda zai ce yau ya bani gudunmuwan da ban bashi 10 ko ɗarinta ba a baya wallahi. Kuma butulci a siyasa gado. Kuma duk wanda ya yi, alhamdulillah, Allah bai yi abin da ba zai wuce ba. Kuma insha Allah muna fatan da rai da lafiya za mu kai lokacin da anyway, ba ku.
Da Sadiq Wale manyar ce ta duk mun bisa.
Da wannan ɗan guntun jawabin nawa, tun da dai an jawaban da yawa. Ina muku godiya ta musamman da kuka jajirce. An zo an yi wa da yawa daga cikin ku na alƙawarurruka daban-daban da iri-iri. Mu muke da jam'iyya, mu za mu rubuta ku, mu za mu muku delegate, za mu ba ku kuɗin zaɓe, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Mu ba shi ba ne a gaban mu, wallahi ba jari ake nema a cikin jam'iyya ba. Abin da muke buƙata daga jam'iyya shine ta kafa gwamnati, kowa ya sha roman demokradiyya. Ba sai an je an tambaya ba, wani yana jiran dala 10,000 nan da shekara 3. Me yasa ba zai aikin da shi ma zai samu dala 10,000 ba ya ba wa? Jagoranci, dan Allah ka ku kalli kanku a ƙanana. Ni a wajena, a nan wajen da akwai Yusuf Ado Kibiya, a nan wajen da akwai Dungurawa, a nan wajen da akwai Kwankwaso, a nan wajen da akwai kai har Balabulu ɗin ba, a nan wajen da akwai shi. Mu yadda cewa mun girma, mu yadda cewa za mu iya, mu yadda cewa duk wani abin da ake yi da ba ku da amfani da ba a yi bibiyar ku ba a baya. Amma kowa sai da aka bibiye shi, ku bar wannan tafiyar ba za ta kai ba, ba za su iya ba. To muna godiya akan jajircewar da kuka yi na farko da haka kai wannan gabar da har yanzu muna tafiya tare. Kuma ni ina ƙara kira gare ku kafin in sallama da dan Allah dan Annabi, da idan abokinka da rashin idonsa aikin ka ya zama guda ɗaya. Yadda za ka dage in aka shigo ƙungiya ko aka zo wajen taro, haka in ka je majalisa ka zauna a ji ana bala'i da kai akan jam'iyyarka. Don haka ne za a yayata. A bayan mun je inda ma muka ba da kayan aje a yayata jam'iyyar, mu zo mu ga babu. Za a zo mu zauna da mutane, ka ji ana musun wata jam'iyyar da wata jam'iyyar, ga kan jam'iyyar ka kai ba za ka iya kare mata mutunci. To mu irin jagorancin da muke so a ɗora kenan. Irin jagorancin da muka tabbatar da cewa kuma za ku iya yi kenan. Bazar duk wanda ya fita yana rawa a gari, to a gida aka ɗora mishi bazar. To ku ne adon siyasa. Duk wani babba daga shi Tinubun zuwa shi mai girma Atiku Abubakar zuwa kai koma waye, wallahi in baya da ƙasa baya wanda za su je su jajirce a baki akwati ba wani ba ne. Kuma ba zai cimma burinsa ba. Kuma ba za a samu canji da ake buƙata. Dan Allah dan Annabi ina kiran ku da murna da muryar karkausa, dan Allah mu haɗa kanmu mu da muke nan wajen. Yadda His Excellency Alhaji Ibrahim ya faɗa, za a zo har mazaɓu, local government har mazaɓu, a sake jaddada wannan saƙon. Amma kar zuciya ta kaɗa.
Harkar nan da yawa in aka yi wa sai in ce ba ta yanzu yanzu ba. A baya mun yi ta sau huɗu ga wanda ake cewa sun fi ƙarfinmu, ba za mu iya ba, amma a ƙarshen ta su suka gudu. Mu ga mu nan daram dam, a zage mu, a mare mu, a ce ba mu iya ba, a ce mana babu ko ba mu da kowa. Alhamdulillah, mu mun yarda cewa muna da abu guda ɗaya, muna da Allah, muna da gaskiya, kuma za mu yi adalci. Na gode, Allah kai kowa gida lafiya. Salamu alaikum.
Kamar da yake faɗa, siyasa irin wannan ba targo ba ce. Kada ka ƙosa sai kai rigima ta gaskiya. Ba rigima muke da su ba, rigima muke da tsarin da aka bi. Tsarin da aka bi na ƙarya ne, kuma wallahi ba zai ɗore ba, wallahi ba zai tabbata ba, wallahi rugujajje ne. Kuma wallahi tallahi ba mu ce ba za a yi sulhu ba. Sulhu daidai ne, mun amince, mun yadda inda tsoron Allah ciki. Amma matuƙar za a yi ba tsoron Allah, a to mu ba ma ciki. A fito a yi karo da karo sai rabu. Ku ja mu ja, ku ja mu ja, mu shigo mu iko faɗi. Wannan shine magana gaskiya. Yau gashi na rashin adalci, wani shugabannin riko su aka zaɓa, su ne zaɓaɓɓu. Rashin adalci. Organizing sakatare shi ne organizing sakatare, sakataren jam'iyya na riko, memba na EXCO na da na riko, wai shi ne sakataren jam'iyya na riko. Mai ba da labarai wai shi ne mataimakin shugaba. Ina ake haka? Sai ka ta ganin makafi, idan mu a buɗe, mu ba baki ba, mun san komai hakan nan su mana ba sai mu shiru. A wallahi ba za mu shiru ba. Ba fada, ba zagi, ba rigima, ba doke-doke, amma ba za mu shiru ba. Za mu ga ƙarya kuke yi, kuma ƙarya ku ta sha ƙarya. Kuma da izinin Allah mun gaya muku, gaban ku kada ya faɗi. Jam'iyyar nan ku ne jagororinta. Kowa za ya zaɓe kuma ko da ƙarfin zaɓe kuma Allah. Daga ƙarshen na gaya muku, wannan shi ne mafari kamar da aka faɗa. An fara. Ba za mu muna karatu, kuna kwance kuna bacci, ku ci za ku jarabawa, mu kuma na karatu ko yaushe. Ai akwai bambanci. Mu aiki muke yi, za mu taka, za mu jarabawa mu, amma ku kuna gida kuna kwance, a ba ku tambaya dole ku faɗi. Za mu motsa jikinmu da ajihunmu mu yi magana, kuna za kuna bara kuna ƙarya. Abin mamaki, abin ma wallahi ba su faɗi suna, abin mamaki. In faɗa, in faɗa. Abin mamaki. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Abin mamaki. Wajen fada.
Allah ka faɗa. Allah ka faɗa. Allah ka faɗa.
Wallahi tallahi, bari ku ji.
Ina so mu san su.
Ibrahim Allah min su da Sadiq Wali ba kawai so muke da kawai su ta makanta ba, idan ma buɗe aiki suke yi a samu mafita. Da ba sa yi, Allah ba za su yi. Amma aiki suke yi, ya za su mafita da mai PDP. Jami'a muke yi don me? Don mu ci zaɓe. In ba za mu ci ba, lissafin bai haka ba, na amfaninta? Ana cikin bala'i, cikin wahala da matsanancin yunwa, ƙasa babu daɗi, tsaro babu. Haka za mu tabbata Alhaji ba mu canja ba. Ana ƙwace ta ƙarfin da ake ƙwace, ake ƙwace da ƙarfin da ake ƙwace mana. Ba kuma ko za ku mu shiru? Wallahi ba za mu yi ba, wallahi ba za mu yi ba. Shugabanni, mai kira gare ku, rubutattu, rubutattu, ba zaɓaɓɓu ba, rubutattu. Allah shirye ku. Idan mutum ya ɓata, ba cewa ya ƙara ɓata. Rubutattu wanda ku sunayen ku ne shugabanni a rubuce. Allah shirye ku, zo cikin shiryayyu a yi aiki kuma shirya. Salamu alaikum.
Abin da ya sa na so na yi magana, an ce jiya shugabancin jam'iyya na PDP wai na jihar Kano wanda suka zaɓi kansu sun yi press conference a press center. Wasu a nan na san sun samu labari.
Abin da ya dame ni matuƙa yasa nake so na yi magana, shi wanda yake kiran kansa shine shugaba. An ce da bakinsa ya faɗa cewar waɗansu wanda suka fi kowa cin moriyar PDP a jihar Kano su ne suke so yau su haifar mata da matsala. Duk maganganun da ya yi ba su dame ni, amma daidai wannan gabar ta dame ni, saboda shi yasa ni ma na jawo aya dan na yi gaske. Ina ƙaunar mutum idan ya girma, idan zai faɗi magana musamman akan wani. In a kansa ne duk ƙarya da ya gara ma ya faɗi, amma in zai yi akan wani to ya yi ƙoƙari ya faɗi gaske. Jam'iyyar PDP ne, kamar yadda kowa ya sani, an kafa ta ranar 28 ga watan 8 1998. Wanda duk aka kafa shi da ita ya sani. Ga Alai Hausa nan muka je ƙwallo farar ground, ana ruwan sama yana dukan mu, aka fito aka kalmar da dan daga ranar ake yi aiki zuwa yau. Ba haka kawai aka kafa ta. Ka duba constitution ɗin jam'iyyar PDP, shafi na 3, abin da ya faɗa tarihin jam'iyyar PDP a taƙaice. Amma a cikin tarihin bai yanke wajen da ya fi ko'ina muhimmanci ba, shine asalin waɗanda su za a ba wa credit a tafawa, wanda su suka haɗu suka ƙirƙiri jam'iyyar. Waɗanda kamar yadda Annabi ya faɗa a cikin hadisi, man dalla alal khairi ka fa'ili. Na yi ittifaqi wa'annan mutane 36 da aka faɗa, 34, wallahi duk wanda ya sa ɗansa a university sabuwa ya yi karatu, ko ya hau kwalta, ko ya kai ɗansa asibiti, akwai kamashinsu na lada, ko ya kulle wuta. Domin su suka haifi jam'iyyar PDP, jam'iyyar PDP ta haifi Obasanjo a shugaban ƙasa, aka haifi waɗannan gwamnoni, aka shimfiɗo na ayyukan alheri. Ko da ba su suka yi ba, su suka samar da hanyar da wannan alheri. In ka buɗe wannan feji, iya mutum 34 aka faɗa ba domin abin ya zama takaitacce, amma is there in the record. Shi yasa ita idan ba tarihi babu rayuwa gaba ɗaya. Ko Alƙur'ani mai tsarki, duk musulmi na duniya ba abin da yake alfahari ya shi Alƙur'ani. Amma malamai masana da muke saurara suna karatu sun ce kaso 2 cikin 3 na Ƙur'ani, 2 over 3, more than half, suka ce gaba ɗayansa tarihi. Allah ya faɗi labarin Samudawa, Allah ya faɗi labarin Yahudawa, Allah ya faɗi labarin Annabi Musa, Allah ya faɗi labarin Annabi Ibrahim, har ma yake cewa Annabi na hana na kusu alaika ahsanal qasas. In ka ce ba tarihi ba ne, Allah da kansa faɗa ce ni nake baka tarihin abubuwan da aka yi baka. So wannan magana ta kare, tarihi ne, in ba tarihi babu kuwa. Mutum bakwai a Najeriya su suka yi silar kafuwar jam'iyyar PDP a yau. Zan faɗa muku su domin bakwai ne masu da yawa. Na farko akwai Chief Sunday Awoniyi, ya mutu. Akwai Chief Salamalla, ya mutu. Akwai Malam Adamu Ciroma, shi ma ya rasu. Akwai Alhaji Abubakar Rimi, shi ma ya rasu. Sai Ambassador Aminu Bashir Wali, sai Alhaji Sule Lamido, sai Alhaji Yahaya Kwande. Wannan mutum bakwai su suka fara kulla shawara a tsakaninsu. Ya kamata mu tunkari wannan sojojin. A'a, akwai haɗari, zai iya kama mu, za a iya kashe mu, masu arziki a cikinmu zai iya karya mana tattalin arziki. In mun shirya da wannan barazanar mu, suka ce mun shirya. To ba za mu iya yi mu bakwai ba. Mun ba wa kowa a cikinmu ya ɗauki nauyi ya tuntuɓi ƴan uwansa wanda za su iya a Najeriya wanda za a yi. Daga nan masu sai mu dawo daga baya, sai mu haɗu, sai mu ga me zai. Daga nan aka tuntuɓa da Atiku Abubakar, ga ni nan, Bola Ige, ga ni nan, Chibuwa Bado, ga ni nan, Barnabar Gamadi, ga ni nan, Ali Abu Fari, ga ni nan, Baban Tukur, har suka zama su 34 wanda suka yi sanadiyyar zama. So idan kai ka zo a Kano kana cewa wanda suka fi kowa cin moriyar PDP, su waye suka ci moriyar PDP? Idan ka sai bulo da siminti, ka ɗauki ma'aikata, ka sai fili, ka gina gida, ka shiga ka kunna AC, za a ce ka fi kowa cin moriya? Kai da ka gina gidanka, Ambassador Aminu Bashir Wali, a cikin mutum bakwai da sunansa, a cikin mutum 34 da sunansa. Hasali shine muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa na farko a tarihi. Ba yadda za a goge sunansa, ko ba haka kawai ba. Bayan suna, tunda Allah ya masa arziki, da arzikinsa ya amfani. Shi yake ɗaukar catar jirgi a ɗebi shugabanni a tafi tallan PDP ta ofishin jam'iyyar PDP na farko, sakatariya ta ƙasa a Wuse 2, shi ya kama da kuɗinsa.
Kuma shi yake biyan kuɗin aiki na. Wannan gidan nasa ne. Sakatariyar jam'iyyar PDP, duk ɗan PDP ya san. Kuma PDP ya zauna a nan. Kai faɗi me kai wa PDP. Kwamishina aka yi maka na gona, kuma sannan muka yi PDP 99. In ana magana gudunmawa, ba a magana girma ko shekara. Shi yasa in ina magana za a ce wannan yaron mara kunya. Ban zo da rashin kunya ba. Inda da ni aka yi. Ko shekara ta 10 wallahi da ni aka yi. 99 da muka PDP babu sunansa a kowane tsari. Ko a kibiyar kaje babu sunansa. Yana can yana store keeper a wani kamfani. Aka yi nasara aka ci. Abota ta sa aka kirawo shi aka ba shi kwamishinan gona. Wace gudunmawa ya ba da PDP? Shi ne ya ci riba. Daga kwamishinan gona aka mai da shi kwamishinan ƙasa da safiyo. Wallahi ba su gama lafiya da wanda ya sa shi ba. Sai da ya ha'ince shi, ya ɗauke fulotai ya ƙi miƙa masa bayan an yi design. Sai da bayan an yi rantsuwa shekaru ya ce ya kyau shekaru ya tura wa shekaru. In ba ɗan ƙarya na faɗa ɗan Allah shi. Ni a PDP na san wa'yanna a gaban mu ake tura su a mashin mashin ɗin sai. Yau sun yi manya-manyan gidaje, sun kankan da kanguna a bayan makabartu sun ce gasu. Alhaji Aminu Bashir Wali, duk wanda ya san shi a nan, in ya je kwanan magi da ake cewa kwanan sabo, nan ne gidansa. Na san mafiya yawan ma'anar wasu sun wannan gida 1984, yau shekara 40 ya gina wannan gidan ya tare a ciki. Daga shekara 40 zuwa yau, abin da ake iya yi idan kwano yana zuba a jiki, in fenti ya tsufa a fenti. Yaushe aka PDP? An ce ya ci wani PDP. Ga ɗansa Muhammad Sadiq Wali, wasu a cikin masan gidansa, gidan da yake zaune a ciki iya 2000, yau shekara 23 ya aure a nan gidan. A gidan aka haife shi. Shi ma in dai ba kwano ne yake zuba ba ko fenti ya tsufa a fenti, ba abin da aka samu. To ga ya mun sabon arzikin da ya zo daga 2000, daga 99 zuwa yau a gari. Tun 1978 yake da gida a London nasa na ƙashin kansa, kuma har yau suna. Kuma duk mahalukin da yake Kano, daga Ado Bayero zuwa Aminu da zuwa kowa, ya ci albarkacin gidan. Duk wanda ya tafi London zai waya kawai da Allah zan tafi da tafi da su ne mota ta hawa, riga ta ƙasaita, gida na bulo, wallahi sai da aka fi suka yi. Haka su suka ci albarkacin. Zan zo inda zan ci gaba da bayani na dogaye, amma ina so ku sani cewar wannan gaba ɗaya takaddamar hassada ce da baƙin ciki. Wani wanda yake kallon an taimake shi ya zama abin da zai zama, saboda mafiya yawan ma'anar da ku muka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai na gaba da muka tafi Kaduna za mu yi zaɓe, a zaɓe shi a muƙaddar mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na reshen Northwest, da ni aka tsaro. In za ka yi taro bayan mutanen kirki, kana ɗebo kayan ƙari. Duk wani kayan ƙari da aka ɗauko a Kano a tafi da shi Kaduna, wallahi ni ɗauko shi, da ni aka iya. Har waɗanda aka kawo mana agaji daga jam'iyya makociyar mu, da ni suke communication. Na yi kuskure, wani daga Ƙaraye sun zo sun tsaye da motocin su, ya mun waya: "Amina, kana ina?" Na ce ga na a daidai bishiyoyi. Shi to ga na. Na ce masa a'a, kai ka to. Ya ce ai so nake ga mutanen nan. Na ce Zakar, zo mu ci. Zakar wani muka biyo kan titi, ina masa waya cewa ga nan inda yake towa da ni. Inda Allah ya taimake mu mun yi mu a can muke, ɗan Kwankwasiya suna nan. Na fuskanci dai nan yake yawa da ni. Ya ce amma Zakar ya ce na ce wannan maganar akwai matsala, amma tsallaka titi. Ya ci gaba da tuwa, kana ina? Ya ce gashi gashi. Sai ya ce ya ɗaga hannu haka. Ya ce to ni ma bari ɗaga maka hannu. Yana ganin haka sai ɗaga hannu. Wallahi ɗan Kwankwasiya sun fi mutum 100 da makamai suka yaki can ga ita suka danno da gudu. Zakari ban san inda ya ba, ni ma bai san inda ya ba. Muka fita da gudu suka biyu. Allah ne kawai ya yi da kaddara da addu'ar iyaye. Ni na shige wani gidan mai, na cire hular kai na tsufin naki. Baba Zakari ya tsallaka ya shiga wani shinge, akwai wani keji na kannuka, ya buɗe ya shiga cikin rawa. Bayan an jima na fuskanci sun watse, ba su iya gane ni ba. Na cire hulata na buga masa, kana ina? Yace tsallako tsallake, ga wani shinge na mai magura yana ciki. Na shiga, kana ina? Yace ga na cikin keji. Yaron na Aminu wani ya same mu mutum da za a kashe mu saboda shi.
Saboda kawai an ce sai ya zama shugaban jam'iyyar PDP da shi ya yamma. A gabansa ya faɗa, ya ce haƙƙon layi Kwankwaso a gaban manyan arewa gaba ɗaya. Ga Bafarawa, ga na Badu Sambo, ga Makarfi, ga Sule Lamido, ga Bello Halliru, ga Tanimu Turaki, ga Shema, ga duk da kowa. Kwankwaso ya tashi ya ce mu a jam'iyyar PDP a Kano da muke kalau. Wannan mutumin banzan ne kaɗai matsalar. Ya nuna ambassador. Saboda me? Ya ce sai Bello ya zama vice. Ya ce a gabana saboda ni aka zage shi. Haka yake gaya mini. Amma yau shi ne ya ce duk mutumin da yake da alaƙa da ambassador wani da aka zage. Ni bai ba da mamaki ba, domin haka rayuwa take. Abin da za mu mai da hankali a kai, abin da Excellency Ibrahim Aminu ne, shi yaƙi ba a yin sa da wasa, ba a fara jihadi a daina. Ba yawan nan ba ce take baka nasara, kaka kalli ƙarancin. A tarihi, yaƙin Badar da aka yi shi, duk masana tarihi sun sani, a watan Ramadana aka yi shi. Idan an ce watan Ramadana, ga musulmi ya san me ake kira, lokaci ne na yin ibada, kowa yana azumi, Annabi yana azumi, sahabbai sa kuma ba wanda ya aje. Ya ce ga su nan sun taho, su Abu Sufyan ya jawo su sun zo, je mu tare su ƙwace su. Su 313 ne da Annabi gaba ɗayan su, mutum uku akan doki, mutum biyu akan raƙumi, mutum shida da takobi, a mutum 313. Su kuma tawaga Abu Sufyan su 1200, kuma kowa da makami kuma akan doki, amma suka tare su kuma suka musu fata-fata. Duk da ya zagaye su kuma kafirai sun ɗebo mutanen su su zo su fitar da su, amma ya ana gama da tawagar kafiran kuma ya nasara. Ba makamin, babu yawa. So kar mu kalli ƙarancin mu, ba karanci gare mu. Nan wajen local government 44, kuma mutum huɗu. Kuma kamar yadda mai magana da ya gabace ni, kowa ya sani an yi zaɓe a mazaɓarka. To ba a yi zaɓe a mazaɓarka ba. Sha suka ce wallahi zaɓe za su, suka sai fam naira miliyan 60, kuma ka ce ka ci banza. Naira miliyan 65 a mulkin Tinubu, kai tsammanin wanda ya baka ita ba ta da amfani a wajensa, ka karɓa kuma ka ɓuya ka rubuta. Wannan miliyan 65 ya ɗan mai sunanta a wajensu, kowa ya ci ta yayi amanta. Kuma jam'iyyar PDP ta mu ce, ra'ayinmu ne ya samu a ciki. Ni ba na a 2015 sakataren jam'iyyar PDP da ni na Dala Local Government, kuma memba ne ni na caucus committee. Kwankwaso shine gwamnan PDP, ina sakataren jam'iyya na Dala Local. Yace zai fita, aka kira mu meeting, kowa ya amince zai fita. Na daga hannu, kai ba ma mai ya ni ba zan fita ba. Za ka fita ba? Ce ba zan fita, ni kaɗai ne ba fita. Ra'ayina ne nake yi, wani bai sai can ba zan yi. To a haka na zauna, kowa ya fita, zama PDP a matsayin mai matsayi, ba na ko katsin, ba na sakataren, ba na kome. Eh, na ji kuma yau Allah ya kama haɗi ba na ban taɓa fita ba, kuma ba zan fita ba. Amma zalunci sun sani ni nake magana, mafiya yawan mu sun sani ba. In ana rigima to da ni a wajen, in ba a rigima ba ni a wajen. Dan zaman lafiya kowa shi yake so. 2019 da Kwankwaso ya zo, dukkanin ku da kuma da rigima kotu su 11 muka je kotu. Kuma wallahi billahi la ilaha illa huwa, sun sani ba za su ci banza ba. Kuma jagorancin mutumin nan a arewa maso yamma wannan tamu bai haifar mata alheri komai ba. Saboda a yau an ce an yi zaɓe a Kebbi, suna kotu, Bello Halliru da mutanen sun kai ƙara, an cuce su, an yi irin abin da aka yi a Kano. A Katsina gashi nan Sanata Tsauri da tawagarsa, su Kaita, su Mamman Babba Kaita, su Usman Yar Aduwa, su ma irin wannan abin aka yi aka nuna, an rubuta da su yadda ba, suna kotu. In ka taho Sokoto, Bafarawa, irin wannan abin yana kotu, bai yadda ba. Mu nan Kano muna kotu, ba mu yadda ba. Kaduna misala suna kotu. Kai wani irin shugaba ne kai, kana jagorantar jiha bakwai, to kowace jiha ta tafi kotu saboda an yi zaɓe ba iya shugabanci ba. Kuma idan zalunci ne an yi mana, mun gani 2019 Uche Secondus da Tsauri yana sakataren jam'iyya na ƙasa, su suka ɗau jam'iyya suka danka gwamnati 2019. Yau muna 2024, Tsauri shi yake yin ƙara Kotu a Katsina an ƙwace jam'iyya a wajen ba tare da an yi nisa ba, shi ma ya jira nasa. PDP power!
Ya Allah, rusa APC domin bata zo da tsari.